Suka ga yadda na kame kaina, ba wani wasa sai addini, sai suka fara tasan masa ni girman kai. Suna cewa wai ni irin waliyan nan ne da ba a sani ba, saboda haka suka yi ta girmama ni. In abinci na ci sai a wawashi, wai ana neman tubaraki. Kowa wani abu ya same shi sai ya zo in yi masa roƙo. In ku ne sai ka ga abin ya samu. To da na ga za su sa ni fariya su hana ni bauta ta, sai na gama kai da wata na ce ta zo ɗakina. Dan in mutane sun ganta ciki sai su yi tsammani ni ja'iri ne, su watsar da ni in yi ta ibadata. Ka gani kuwa ko da ne haka nan sai na samu lafiya. Allah ya ba malam sa'a tashi bana. Ka ji hana rantsuwa. Ko da liman ya ji haka sai hawaye suka zubo masa dan tausayi. Ya tashi ya rungume shi ya ce ai mutanen nan ba ƙarya suke ba. Allah ya maishe mu danshinka, babu sauran abin da za a zarge ka a kansa. Ja'iri ya ce a'a, ƙara tambaya dai. Ya kaikaici idan sai masa gwalo ya ce ina da waɗansu laifuka biyu da ban gaya maka ba don kunya. Liman ya ce haba, cikin irin laifuffukanka ai ba na jin kunya. Ko mu da aka shaida mu ɗahirai ne, in muka samu hali irin naka ai mun gode, faɗi mu ji. Ja'ir, daman na gaya ma tun farko kowa ya san yana cin amana, wanda ko uwar da ta haife shi ta bashi amana ya ci. Sai wai ya ce na farko na taɓa cin amana sau ɗaya, shi kwa dalili bara waccan ne cikin watan tashi na samu sile na tafi kasuwa na yiwo canji don in zo in ba da sadaka. Ina roƙon Allah ya baka sa'a tashi don na ga duniyar ta lalace, dauɗa ta yi yawa. To cikin kuɗin da na yiwo canji da na zo na ƙidaya sai na ga anini ya hau. Na koma kasuwa na neman mutumin da na canji wurinsa ban gan shi ba, na neman sa har shekara guda. Da dai na ga ba zan gane shi ba sai ne masa sadaka da aninin. Ka ji babbar cin amanar da na taɓa yi. Na biyu, na taɓa tsegumi sau ɗaya. Wannan kuwa wata rana na sauka wani gida, ashe gidan ɓarayi ne. Can da tsakar dare sai na ji suna shawara wai gobe in dare ya raba gidan limamin garin za su yi wa tsinke su kashe shi su washe gidan sarai. Da na ji haka sai duk tausayi ya kama ni, na tuna da yadda kake, gashi za a kashe maka ɗan uwa, ko da yake shi hanyar ɓata yake jan mutanensa ba kamar kai ba. Duk da haka sai na tashi da gari ya waye na tsegunta wa sarki, aka kai dogare a asirce suka maƙe a gidan liman. Inda Allah ya fidda ni, dare na rabawa sai suka zo. Dogara nan suka kama su aka ɗaure. To ka ji laifuffukan da na yi, ina jin kunyar gaya maka. Sai liman ya ƙara matso shi a jiki yana cewa ba shakka kai wali ne, Allah ya ba mu albarkacinka ya sa mu bisa tafarkinka. Ja'ir ya kai ci idansa ya yi masa daƙuwa ya ce a ransa ai sai kun ƙara lalacewa. Ko ban kashe mutum ba ai na kusa kashe 100 ma. Tsegumi ko bakina, ai ko tsohuwar da ake wa kirari fasa gida gyara kasuwa na sha kanta. Liman ya dafa kafaɗar Ja'ir ya ce ab na manta da in tambaye ka babban abu. In ce ko baka taɓa yin tsafi ba? Ja'ir ya tofar da yawo tub ya ce tur tur tur. In aka ce kamata ya tsafi wanda ya fita neman jihadi, ai abin ya ba da tsoro. Allah ya tsari 'yan sama jannata da wannan tur. Ya zunɗi liman da baki ya ce a ransa tsafi duk ya fi abin da kuke yi. Cikin wannan littafi kuka samu wannan addini, wai wani abu sama jannati, sai fa cikin littattafan shaiɗan ‘yan nema ɓatattu da ni da ku ai raɓa ke dukan raɓa. Liman ya ce madalla, tunda ba tsafi dai ai komai ya yi kyau. To dama abin da ja'irin ke fama da shi ciwon ciki ne da mashashara. Ka san halin ciwon ciki murɗe-murɗe ne. To yana ƙare wannan magana sai ciki ya murɗe shi, ya ta juye-juye yana nishi yana kuka dan zafi. Da liman ya ga haka sai hankalinsa ya tashi ya ce malam lafiya, bari ka ji aikin ja'irin naka. Duk da wannan azaba da yake sha sai ya ce wai ya tuna wani zunubi ne da ya mai girma shi ya sa shi kuka. Liman ya ce ai kai baka da wani zunubi irin waɗannan ayyuka naka, ai kai har yanzu salihi kake kamar yadda aka haife ka. In ka cika cikin wannan ciwo ai ba mu san abin da za mu kira ka ba.
Amma faɗa abin da ka tuna, kafirin naka wanda ko burgu ya san da shi akan sata, sau 5 ana ɗaure shi, sai ce duk gudun duniyan nan nawa wata rana sai da ta kai ni da yin sata. Abin da ya sa ku wata rana da maraice na fita yawo da rana kamar yadda nake in na gaji da wuridi, sai na tarar da wata kasa ta lallaɓo tana cin abincin da waɗansu fatake suka ajiye, sun kuwa tafi cikin gonaki su yi wa jakunan su kara. Ko da na haka sai hankali na ya tashi, na yi duban ko na gansu in gaya musu kada su ci abincin, ban gansu ba. Saboda haka da na ga kasan nan ta wuce, sai na je na sace abincin, na kai wani rami na rufe, na wanke musu kwanoninsu na mai musu, don tsoron kada in wuce su zo su ci abincin nan su mutu. Ka ji wannan laifin da ne na sata. Kullum yana raina, in na tuna shi sai in rasa abin da ke min daɗi har in yi ta kuka. Liman dai bai samu ta cewa ba, sai ya rungume shi kawai yana sumbata, sai yana cewa ni dai dan Allah kai min addu'a bana in samu sa'a tashi. Addu'ar irin ku ai ita ce abin nema. Makirin naka sai ya kaɗa kai ya ce a ransa, in dai ga addu'a ta ka ta'allaka, bari wani maraicewa. Bana ƙaton nan naka sai ya sha ƙasa. Sai liman ya fita ya tafi wajen mutanen gida ya gaya musu su zo su ɗauki Ja'iru, daga nan su mai da shi cikin gida. Ya ce musu waliyi ne, su lura da shi ko sa samu albarka. Nan da nan aka yi abin da liman ya ce. Dama duk abin da suke faɗi na gaya maka a kan kunnen su yake, domin suna maƙe suna ji. Suka yi ta mamakin Ja'iru suna cewa dan Allah dubi yadda kafiri ya kalallame liman da ƙarairayi da daɗin baki har ya sa muka kawo shi gidanmu. Yanzu mu ba abin mu je mu gaya wa liman ƙarya yake yi ba, a ce hassada muke yi. Ba abin da ya fi sai mu rufa kanmu asiri mu ƙyale. Ai akwai ranar ƙin dillanci. Dama ciwon ashe abokin tafiyar Ja'iru ne. Gari bai waye ba ya mutu. Kai Allah ya kiyashe mu da jahilci. Nan da nan sai aka kira liman ya zo. Liman ya zo, kirin kirin ya sa aka yi kuwa gari. Kowa mai neman albarka ya zo wajen jana'izar waliyi. Da aka taru maƙil, dama al'amarin jahilai aka yi masa ayyukan jahilci aka binne shi. Liman ya sa aka gina ƙatuwar shigifa kewaye da kabarinsa, aka samo rairayi irin mai farin nan na kogi aka zuba. Daga nan fa sauran al'amura na bar muku sani. Shaiɗan ya shiga gaba, ya ta jansu zuwa ziyarar ja'iri. Kullum sai a yi ta kai sadaka ana zuwa roƙo. To ka ji yadda wannan mutum wanda duk cikin ransa ba wanda ya fi shi shigantaka, bayan da ya mutu ya zama babban waliyi a wurinsu. Kai muna roƙon Allah ya kiyashe mu da irin halayen Ja'iru. Dubi dan Allah, sa'ad da mutane ke neman su samu Allah ya ba su damar tuba da yin kalmar shahada, Ja'irin naka sa'an nan yake gwabda wata ɗanyar. Allah ya kiyashe mu da halin Ja'iru. To da akwai ƙare wannan labari, sai gargaɗin nan da ya yi ya ba shi sha'awa, ya ba kansa hikima. Sai tumai karkace kai, ko zai cika labarin da waƙa. Bai san ba ko da yake yana da hikima wajen ba da labaru, muryarsa ko kare ba ya ci ba wajen waƙa. Ko da ya haka ya karkace sai ya fara, suna tsammani korarsa ake yi. Gogon naka ko sai ya karkata kai, wai shi mai daɗin murya yana cewa, ya Allah kai mana gafara, ka tsare mu ga sharrin tasare, domin alfarma annabi da sahabbai kai mana agaji. Mun kama kafa da Muhammadu da Halilu da Isa adali. Komai muka ce kan kuskure, mun tuba gare ka maɗaukaki. Ƙarya zunɗe gulma raɗa, aikin kenan sai tallahi. In ka ɗebe gare ka Ubangiji, ba mai baiwa sai izgili. Mun nutse kan saɓo ba mu ji, taimako na hannun ɗahiri. Sarkin Sirka ya fashe da dariya ya ce, a ashe har ka iya waƙa? Wannan murya taka ba abin da ya fi ta daɗi. Waziri Akuna tsamanin da gaske yake yi, sai ya tuma ya ce, ai wannan cikin gaggawa ne na yi ta. Kuma da na san waƙa ta tana burge ku, ai da na riƙa ƙare labaru na da ita. Sarkin Sirka ya ce, ni dai labarin mutanen nan ya fi shero ni da komai. Waziri Akwai ce, dan ma na ƙetare maka labarin waɗansu 'yan kama da suka tarar da fulanin nan sun taru makil a masallacinsu, Sa'ad da na ce muku an kai gawar Ja'ir can za a rufe. Sarkin Sirika ya ce, me yasa ka ƙetare shi? Na Allah ci gaba muje. Waziri Akwai ce, a dai bari sai gobe, Allah ya baka nasara. Gashi la'asar ta yi, a je a bada farali. Sarkin Sirika ya ce gaskiya ka, amma goben Allah ya so daga kansa za a fara. Mutane suka watse ana ta mamaki. Kashe gari da azahar ta yi, sarkin Sirika ya fara zuwa. Sa'an aka aika Sarki Abdurrahman ya fito. Sauran 'yan sarakunan gari kuma nan da nan suka cika ƙofar fada. Sarkin Sirika ya dubi Waziri Akwai ce, kai za ka fara ka iya mana da labarin sama jannati. Waziri ya ce Allah ya baka nasara. Ya gyara ya shiga aikinsa. Labarin waɗansu 'yan kama da 'yan sama jannati. To na gaya maka fulanin nan sun taru a masallacinsu. Sa'ad da aka kai gawar Ja'ir can za a rufe, kowa na ƙoƙarin ya taɓa shi wai ya samu albarka, yadda liman ya sa aka yi kuwa. Makafi da guragu da marasa lafiya suna ta zuwa don su taɓa jikinsa, wai ko albarkacinsa ya sa su warke. Mutanen garin nan suna cikin wannan hidima, sai ga waɗansu 'yan kama su uku sun iso garin nan. Guda ana ce masa Karɓi, guda Ungo, guda Amshi. Da suka tarar da garin kamar ana wani biki, sai mutane ke ta taruwa a masallaci, ana kaiwa ana komowa haja haja. Suka ga wani yaro suka tambaye shi, ya gaya masa abin da ake. Sai suka koma gefe guda suna shawarar yadda za su yi su ga gawan nan, don in sun koma su samu abin ba da labari. Da farko suka rasa yadda za su yi, don mutane sun faye yawa. Daga baya Karɓi ya ce ya san dabara, sai nan narke wai shi ba shi da lafiya. Sai suka matsa. Da suka yi kusa, Karɓi ya tsaya, da Ungo da Amshi kowa ya kama hammatarsa guda kamar ba shi da lafiya da gaske. Suka tafi da shi suna tarairaya suna cewa mutane, ku buɗa mana don Allah. Ko da mutane suka ga yadda Karɓi ya langaɓe, sai suka ji tausayinsa, suka buɗa musu hanya, suka kuma taimake su da gaya wa mutane da ke gaba su ba da hanya, ga wani bawan Allah nan tafi. Suka yi ta ketawa da shi a hannu har suka isa inda Ja'ira yake kwance. Suka zaunar da Karɓi kusa da shi kamar baya iya tashi. Ya miƙa hannunsa kamar da kyar ya taɓa jikin Ja'iru. Sai ya miƙe wannan hannun da ya taɓa jikin Ja'iru da shi wai ya warke. Ya sake miƙa hannu guda da kyar ya taɓa shi, sai kuma ya alamta wannan hannun kuma ya miƙe. Fulani sai kallo suke yi, abin na ba su sha'awa. Wai waliyinsu Ja'iru, ashe ko wali ne da gaske. Gashi daga Karɓi ya taɓa shi duk hannuwansa sun miƙe. Sai Karɓi ya kwanta ya rungume gawar Ja'iru, jin kaɗan ya wobe ya tashi ya tsalle wai ya warke. Da Fulani suka ga haka suka yi kuwa gaba ɗaya, suka yi guɗa wai Ja'iru ya zama wali tabbas. Ashe akwai wani ɗan bojuwa wanda ya san Karɓi tun Kano ɗan kama ne, don ko a birni su ake shaye kan ja'irci. Da farkon shigowarsu ɗan bojuwan nan bai gane shi ba, don maƙalƙalewar da ya yi da gangan wai shi inna ta shanye shi. Amma sa'ad da ya ce wai ya warke har ya miƙe tsaye sai gane shi. Abin ya bashi mamaki, bai san sa'ad da ya bushe da dariya ba. Ya yi salati ya ce, ho ɗan nema, Karɓi akwai ja'irin ɗan kama. Duk wanda ya ga sa'ad da ya shigo nan sai ya rantse da Allah ba shi da lafiya ne ko da gaske. Wani bafullace da ke kusa da ya ji wannan batu sai ya dubi ɗan bojuwan nan ya ce, ah, dama ba da ciwo ya zo nan ba, yanzu ne ya warke. Ɗan bojuwa ya ce, da ciwon wa? Garau yake yadda kowa yake nan, ku ne nan ba ku san shi ba. Ko a birnin Kano ɗan kama ne, sunansa Karɓi. Waɗanda suka kawo shi ko gudan sunansa Ungo, guda ko Anshi. Haka sukan yi ta yawo kasuwar Kano, da sun ji wani ya kira ɗan uwansa zai bashi wani abu, in ya ce Amshi ko Karɓi ko Ungo, sai wanda ya ji an ambaci sunansa cikinsu ya yo zumbur ya fito ya ce gani. Kai da ka ambaci sunan nan nasa, ba ku rabuwa sai ka bashi kwabo ko sisin kwabo. Ko da bafullacin na ya ji haka sai ya kuwa ya gaya sauran abin da Karɓi ke ciki. Da suka ji haka suka ga wato yanayin waliyinsu shakkiyanci kenan, sai suka aukan masa da duka kamar ba za su bar shi ba. Yayi ta kuwa yana cewa, na tuba na bi Allah na bi ku, in kuna ƙauna Allah ku ji kaina. A banza. Sai ma waɗansu mutane ke kawo gudunmawa da kulaki. Da Ungo da Amshi da suka ga haka suka rasa yadda za su yi.
Su ba damar su fito fili taimakonsa a gama da su. Su ko su gudu su bar shi sun yi abin faɗa. Daɗa kuwa ya yi abin faɗi, to da wannan abin faɗin gwamma ya yi abin da za a hallaka shi. Sai amshe ruga wajen liman, don shi ne mai gari, yana kukan ƙarya yana cewa Allah ya baka sa'a, taimakan ni. Wancan mutumin da ake bugu ɗan sane ne. Yanzu yanzu ya yanke min kuɗi fan 5 a aljihu da na zo sayan shanu. Da liman ya ji haka sai ya ce ana wata ga wata, ana kuɗin ƙasa gari ya watse. Ina ladan, je ka maza ka watsa mutanen nan, ka zo min da ɗan sana. Ladan ya ruga ya nufi can, da mutane suka gan shi suka watse, ya zo da Karɓi. Da fulanin nan suka ji ashe Karɓi ɗan sane ne, suka ga ba su ƙara morewa ba, gashi an raba su, sai waɗansu suka bi. Wani daga cikinsu ya ce shi ma an yanke masa fan 2 jiya. Wani ya ce shi ma an yanke masa sile 10. Suka dai ta shara ta a nan don wai su samu dalilin da za su sa ɗaure Karɓi. Sa'ad da liman ya ji haka sai ya taɓi Karɓi. In ya san wannan magana, Karɓi ya tsaya a lambaran shi bai taɓa sane ba. Su ladan da suka ga yana mutsu-mutsu bai taɓa satar kayan kowa ba, sai suka shiga zuga liman ya sa samari su tambaye shi. To dama ka san an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Liman ya yarda da jawabinsu, ya sa samari suka yi ta tsala masa fatar dorina yana ihu. Can da amshe ga dabararsa ta ƙi fita, an yi gudun gara, an faɗa zago, sai duk al'amarin duniya ya taru ya caɓe masa. Shi ba abin ya ce ƙarya yake ba. Liman ya ce masa shakkenci ya sa a gama da shi. Gashi kuma in ya ƙyale, ɗaure Karɓi liman zai sa a yi. In gwana gefe guda, shi kuma ya kasa zaune ya kasa tsaye don tausayi. Sai wata dabara ta faɗo masa, ya ruga yana matsa-matsan hawayen ƙarya, ya nufi gidan da hakimin ƙasa ya sauka. Don dama ya zo nan yana kallon jana'izar Ja'iru. Ya gaisuwa ya ce Allah ya baka nasara. Ga wani ɗan fashi can wai shi Karɓi. Shekaran jiya ya tare ni a daji da zan shigo garin nan. Muna tafa da ni da wani ƙanena, ya kashe ƙanin nawa ya kwashe kayan da muka zo da su. Muka sayan nan ya gudu. Na biyo shi, yau ina so na isowa gashi na tarar da shi yayi sane kuma. Yana can zauren liman ana shari'a da shi akan haka. Da hakimin ya ji nan da nan sai ta da wani. Aka je zauren liman aka gaya masa abin da Karɓi ke ciki duka. Liman ya riƙe baki ya ce, yau fa tana ƙasa tana dabo. An ƙidaya kuɗi ga mai su ya taho. Sai sa dogare suka cafe shi. Sauran masu da'awar ya yankan musu kuɗi kuma har da amshi duk suka ɗunguma suka bi zuwa masaukin hakimin nan. Da suka isa, hakimin ma bai ko koma ta kan masu da'awar an yankan musu kuɗi ba. Idan ana ta kai ba a ta kaya. Sai ya juya wajen Ungo ya ce ya sake faɗin abin da ya gudana tsakaninsu da Karɓi. Ya gyara zama ya sake faɗin abin da ya gaya wa hakimin nan da farko. Mutane da ke biye kuma da suka ji haka sai suka ce, Allah ya kyauta maka. Ba shakka wannan shine da'u fataken dare. Wani ya ce, ab, in ko shine da'u, ashe Allah ya ɗaukake ka, shine ya kashe min kanwa. Wani kuma ya ce, in haka ne, ai ni ma shi ya kashe wana. Kowa kuma ya shiga takalo abubuwan da aka taɓa masa fashi a kansu, da waɗanda 'yan fashi suka taɓa kashewa cikin 'yan uwansa, don dai su samu a kashe Karɓi. Waɗansu ma har ɓarnar da iyayensu suka ba su labarin an yi musu ta tun cikin lokacin jihadi duk suka yi ta kawowa suna maƙalawa a kan Karɓi. Da hakimin na ya ji haka sai ya ce, to na ji abin da kuka ce duka, amma abin da ya fi yanzu sai kowa ya tsaya a zo ɗaya-ɗaya mu ji abubuwan da ya ƙwata da mutanen da ya hallakar duk mu ji su. Mu ga takarda ya tsara su kaf, sa'an nan mu bincike shi mu gani in ma samu waɗansu abu daga ciki mu rage waɗanda ke ƙararsa kan dukiya. Waɗanda ke bin jinayen 'yan uwansu mu aika da su birni gun sarki kowa ya huta. Wanda ya kashe wani fa akwai abin da za a yi masa banda kisa. Ya dubi Ungo da Amshi ya ce, ku ne kuka fara ƙara, sai ku fara lissafa mana abubuwan da ya ƙwace muku.
Sa'ad da ya kashe muku ƴan uwa. Sa'an nan mu koma ga 'yan gari. Suka yi shiru, suka rasa abin da za su ce su kuɓutar da ɗan uwansu. Gashi Ungo ya jawo shi daga ramin kunama ya jefa shi na maciji. Can sai Ungo ya nakalci wani abu ya ce, Allah ya kyauta maka. Sa'ad da ya tsare mu da ni da ɗan uwana, bayan ya kashe shi yadda na gaya maka, sai ya ƙwace mun wata jaka da ke aljihuna. Jakar nan ko na rantse har da alƙawarin da ke tsakanin fura da nono akwai kwabbai na mai tan a ciki, da gwangwanin sigari 25, da riguna 50, da wanduna 9, da hula ɗaya ta dara. Kaji iyaka abin da ya kwatan min kenan. Allah ya kiyashe ka da sharrin kaji. Hakimin da ya ji maganar da ba kai ba gindi ya dubi Ungo ya ce, duk waɗannan cikin aljihunka suke? Ungo ya ce, ciki suke, a aljihun 'yar cikina. Ka san ai wargi wuri yakan yi. Hakimin ya dubi magatakarda ya ce, ka rubuta waɗannan duka? Magatakarda ya ce, ina rubuta haka nan, Allah ya baka nasara. Hakimin ya juya ga Amshe ce, kai kuma me yankan maka cikin aljihu? Amshe ce, Allah ya tsarshe ka da sharrin domana. Wata 'yar jaka gare ni cikin aljihu da kuɗi tsaba su 100, da tufafi, da alkyabbu, da ɓera da kare da kyanwa 5, da wani ɗan jirgin ƙasa, da wata makaranta ta elementary a ciki, da yara 3, Barau da Malami da Ɗalha mashi. Ko su ka tambaya sa gaya maka abin nan da na faɗi gaskiya ne. Ungo ya amshe ya ce, Allah ya maka tsari da sharrin cin wake ba ruwa. Jaka biyu ya sace mun fa. Ɗaya wadda nakan sa cikin aljihun babbar rigata. Kowa garinmu ya san da ita. Ba waɗansu kaya da yawa a cikinta sai fa waɗansu littattafai da waɗansu 'yan soja suna yaƙi a ciki, da namun daji, da bakan gizo, da tayukan tsakuwa, da wata kwalabar yasimi da dala da goron dutse, da kogin kwara, da wani ofishin talibi, da babban malamin ofishin wanda ya bani wuƙaƙe 1000 don in yanke kunnen wanda ya ƙaryata abin nan da na faɗi. Hakimin da mutanensa duk suka buɗe baki suna tu'ajibi. Can abin ya muskila hakimin ya dubi Ungo da Amshe ce, waɗannan irin mutane ku kusuwa ne ku, kanku lafiya? Ko kun haukace ne? Sai su duka suka yi wuf suka tashi suka zaro 'yan gangunansu na 'yan kama suka fara kiɗa. Karɓi na ba da waƙa, saura na amsawa yana cewa, mai ƙasan mu kakka yadda da shan tsari, kyan fura a sa mata nono, iye ayye dawo. Kai karɓi nan fa ba a ƙarya, ko babu nage ma sha nono, iye ayye dawo. Kyan babba duk ya lashe suɗi nai, zaƙi yana ga mai suɗa ƙwarya, iye ayye dawo. Haba karɓi karkasa su karanta, su dai su dinga tsamen nama, iye ayye dawo. Tsamen dawo yana sa ƙarfi, kowa ta kansa ne dattijo, iye ayye dawo. Wannan batun ka shine dahir, kwasami ci ya koma saƙo, iye ayye dawo. Sai suka yi wuf suka faɗi gaba ɗaya suna ƙogi, wayo Allah ciwon yunwa. Yunwa ta kama ba magani ku sai wani ɗan dunkulallen abu da ake siyarwa a kasuwa ana kiransa ɗan wake. A mai ƙasa kai mana agaji, kada mu mutu a zaurenka. Da hakimin nan da mutanensa ko da suka ga haka duk sai suka bushe da dariya. Kowa ya kama gabansa suna cewa Allah wade, ashe dama duk ɗan kama ne muke wahalar da kanmu kansa a banza. Hakimin ya sa aka kawo musu fura suka sha. Ya tambaye su suka gaya masa yadda abin nan ya faru duka. Har mutanen gari suka ba karɓi kashi, ya kawo kuɗi ya ba su ya sallame su. Da za su tashi karɓe cewa jama'a, ku karɓi addu'a, mu yi wa ƙasar mu roƙo sa'an nan mu tashi. Sai kama irin addu'a su ta ‘yan kama yana cewa, ya Allah, ka kiyashe mu daga sharrin mace mai riga mijinta tsaman nama. Kada Allah ya gama mu da namiji mai kunya suɗin tukunya. Allah ya tsare mu da mugun ji da mugun gani. Mugun ji dai kana zaure ka ji an ce kaza ta zuban maka da fura. Mugun gani kuwa a sa sanwa tuwo gidanka a fara talge tukunya ta fashi. Allah ka samu mutum muna rayayyu, wanda ya sha gara har ta zama ita ce ajalinsa, wannan shi ya cika yana da rai, amma wanda yunwa ta kashe wannan shi ya mutu yana matacce.
Allah ya kiyashe mu da irin wannan mutuwa. Fatiha, amin. Mutane suka ɗauki tafi rab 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 da murna. Sarkin Sirika ya ɗauko fan 50 ya ba Waziri Aku don daɗin labarin nan da ya bayar. Ko yaushe ya dubi Waziri Aku ya tuna da wannan labari, sai fashe da dariya shi kaɗai. Da aka natsa, Sarki Abdurrahman ya dubi Hazik ya ce, kai kuma ba mu irin naka musha. Hazik ya gyara murya ya fara labarin sarkin Faris da wani Bahindi. Waziri Aku ya murmushi ya ce, Bahindi mai dokin ice ko? Hazik ya ce, ka ga fa abinda ba na son mutum ya mun kenan. Zan fara labari a kwaɓe ni. In kai ka san shi, sauran mutanen da kenan sun san shi ne? Sarki Abdurrahman ya ce, eh, gaskiyar kafa. Waziri Aku ya ce, to duk labarin da kake bayarwa na san su, abin da ke hana ni magana kawai kenan. Hazik bai dai ce komai ba, zai ci gaba da labarinsa sai Waziri Aku ya ce, tsaya tsaya, ina jin ziza ziza kamar ta motar sarkin Sirka. Aka yi tsit ana saurare, ba wanda ya ji motsin komai. Sai Sarki Abdurrahman ya ce, haba, ci gaba Hazik. Iska ce Waziri ya ji, ka san ya fara tsufa. Waziri ya ce, yanzu ba ku ji ziza mota ba? Wannan lalle ta zama iska, ku dakata dai mu ji. Aka yi shiru, sai can aka ji zai. Waziri ya ce, haba, dama na gaya muku. Jim kaɗan ta iso, mai mota ya sauka ya shiga ya gaisuwa ya ce wa sarkin Sirka, Allah ya baka nasara. Na rantse har da rawaninka, al'amarin wazirin nan sai a ƙyale. Ai ina kaiwa gida can zuwa faɗuwar rana na tara ƙatta muka tasa sanda ɗan sarkin zagi gaba ya yi ta yawo. Mu ko muna biye kamar sakarkaru. Wata sa'a ya bi hanya da mu, wata sa'a kuwa in ya hangi yara na wasa ya nufa da mu can. Ya dai ta sangantar da mu tun abin la'asar har zuwa faɗuwar rana. Sai ga mu haƙin murna. Yana zuwa ƙofar wani gida sai ya tsaya yana ta kuka, wai shi sai a ɗauke shi ya gaji. Da ganin haka sai na sa aka kewaye gidan, waɗansu suka kutsa kai ciki, mu da ke waje sai muka ji na ciki na cewa ku kawo mana gudunmawa. Waɗansu daga cikinmu suka faɗa, inda ya gajarce maka labari aka kama ƙatta 11 cikin gidan nan suna tare suna caca. Ashe su 12 ne. Gudan kwa da ya ga an rutsa su ya sulale ya nufi wajen masai ya taka ya haura. Sai waɗanda muka bari can maƙe daga baya suka buge suka ɗaure. Yanzu su duka 12 suna nan an sa a kurkuku. Kaya ku abinda muka ƙidaya jakar tsohuwar rijiya, jaka ce ta sarki guda 157 sun zuba cikin wata tsohuwar rijiya sun cike da ƙasa. Mun tambaye su abinda suka taɓa suka ce banda sule 12 ba su taɓa komai ba a ciki. Sarki Abdurrahman ya ce alhamdulillah. Mutanen nan kwa na ƙasan ne? Waziri Aku ya karɓe, a'a, ai sarkin Sare ya aiko su su yi haka. Mutane suka dubi waziri, mai motar ne ya ce wallahi gaskiyarsa. Mu ma da wakili ya sa aka lallasa su, haka suka ce mana. Mutane suka dubi Waziri Aku, aka yi tafi gaba ɗaya. Alo alo wazirin wazirai. Sarkin Sirka ya ɗauki Waziri Aku ya sa ƙafarsa, ya rasa mata cewa don murna da mamaki. Sarki Abdurrahman ya dubi Sarki Sirka ya ce kaga aikin waziri ko? Kaɗan kenan ka fara gani a cikin al'amuransa. Sai kai shiri ka koma gida yanzu a san yadda aka yi da waɗannan tukun don hankali ya kwanta. Sarkin Sirka ya ce ai hankali ya gama kwantawa tunda aka kama su aka kuma ga kuɗin. Bari Hazik ya ƙare wannan labari da ya fara, sa'an nan mu san abin da muke ciki. Sarki Abdurrahman ya ce haka nan ne. Hazik ya ci gaba da labarin sarkin Farisa da ka fara. Hazik ya ce to, labarin sarkin Farisa da wani Bahindi. Wata rana wani sarki na Farisa ya tafi cikin lambunsa shan iska. Sai wani Bahindi ya zo masa yana ɗauke da wani dokin ice wanda ya sassaƙa da hannunsa. Ya durƙusa ya gaisuwa, dogarawa suka ce sarki ya gaishe ka. Bahindi ya ce ranka ya daɗe, tun daga Hindi na kawo maka tallan wannan doki. Sarki ya ce ka kwasha wahalar kaya a banza, ni dai bana muradinsa. Don ko masassaƙan ƙasata sa iya sassaƙa min wanda ma ya fi wannan armashi in ne buƙata.
Da yake dai ka wahala, dakata mu koma gida in sallame ka. Bahindi ya sake durƙusa ya ce, Allah ya ɗaukake ka. Ai kama da wani ba wani ba ne. Yadda ka faɗi dai gaskiya ne. Masassaƙan ƙasan nan sa iya sassaƙa dokin icen da ya fi wannan kyau a fuska, amma duk da haka sarki ya min gafara, ko an kwaikwayi waƙar wance gun rawar ku a ɓata. Wannan dokin na sihiri ne, yanzu in na hau shi duk kowace ƙasa na ce kai ne, sai ka ga ya tashi kamar tsuntsu ya nufi da ni can. Sarki ya dubi waziri ya ce, da jin abin da ke yiwuwa ai an sani. Kai waziri, ko a hankalin kanka abin nan da ya faɗi ko ya shige ka? Waziri ya ce, ko da fari Allah ya baka nasara, amma tun da yake haka ya gwada mu gani. Ai da ɗaya ta malam ba ta wuce amin. Sarki ya dubi Bahindi ya ce bismillah. Sai Bahindi ya ɗare doki, ko da ya taɓa wani abu sai gashi yana tashi kamar jirgin sama. Amma shi baya damun mutane da ƙara. Da ya gaji ya dawo ya sako. Sarki ya ce, eh, lalle abin da ka faɗi ba ƙage. Amma to nawa za ka sayan min da shi? Bahindi ya ce, Allah ya ɗaukake ka. In dai kana kan son gaskiya, to ni ba zan sayar da shi ba don kuɗi ko fan nawa ne. Sarki ya ce, ab, to tunda ka san sha'anin haka yake, me yasa ka kawo mana gari ya gari? Ko ka san an ce ba na sayarwa ba ne ya gagari kundila. Bahindi ya ce, na sayarwa ne fa. Da ba na jin sayarwa, amma da haka ne na kawo maka kuma. Amma dai ba na kuɗi ba ne, in kana so sai ka auren min da ƴarka maimakonsa. Dan sarki ya harari Bahindi ya ce, yau ga mutumin banza, a aura maka ƴar sarki don wannan itace? Bahindi ya ce, baka san dokin nan ba ne? Haushi ka ɗanɗana ka ji in kana so. Dan sarki ya ce, to. Sarki dai na kallon su kamar an rufe masa baki. Yaro ya hau ya taɓa ƙusar da ke sa shi tashi, doki ya sama da shi. Tun ana ganin sa har suka ɓace. Can ɗan sarki ya shawara ya komo, ya taɓa wata ƙusa sai ya ga dokin ya ƙara yin sama da sauri. Ya firgita ya sake taɓa wata, doki kuma ya ƙara sauri kamar iska. Sai ɗan sarki ya salati. Ashe ya manta ya tambayi Bahindi inda za a taɓa dokin ya sauka. Suka yi ta tafiya. Ɗan sarki na bin ƙusoshi daban-daban yana taɓawa har Allah ya sa ya dace. Sai ga doki ya rage sauri yayyo ƙasa-ƙasa. Ɗan sarki ya shukura da ya kuɓuta. Gashi cikin dare bai san inda zai faɗa ba, ko a ruwa ko a daji ko a ƙaya. Duk da haka bai kula ba. Shi dai ba burin da yake illa ya ji ya taka ƙasa. Yana cikin sauka sai ji ya sauka bisa wani abu kamar rufin gida. Ashe ba kama bace. Bisa rufin gidan sarkin Bangol ya sauka. Ya nemi hanyar da zai gangara ya rasa, sai ya kwanta a nan. Da gari ya waye sai sarki ya ga mutum bisa rufin soransa, gashi tsamo-tsamo cikin gida. Sarki ya tsammani mahaukaci ne. Ya ga ko mahaukacin ne ba ta inda zai bi hau. Ya sa bayi su tambaye shi wane ne shi, suka tambaye shi ya ce su tsaya ya sauko. Ya hawo dokinsa, ya taso kamar tsuntsu sai ƙasa. Ya gane abin da ake kamawa a tashi da wanda ake kama kuma a sauka. Ya fara tambaya abinci aka bashi ya ci, sa'an ya kwashe labarinsa duk ya gaya wa sarki. Sarki ya al'ajabi,